Kyautar MD Nama ta farko da ya taɓa aiko min miliyan 2 tun ban san shi ba. Duk wahalar da na yi gidan Adamu Aliero, Adamu Aliero in akwai hanyar da ya taɓa min ta miliyan 2 game, wallahi ya faɗa ma mutane ina ne amso su. Da farko dai ina isar da godiya ta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ina isar da godiya ta ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya. Yau 12 ga wata, ranar Juma'a, watan 12 a shekara ta 2025. Na gayyace ku domin mu tattauna akan abubuwan da ka tasowa. Na farko, na samu labari tsohon minista Cika Malami yana hannun EFCC, amma labarin gare shi ne fara samun labari domin shi ya yi rubutu ga shahin shi cewa gashi gashi, kuma bayan ya ta ya dawo ya yi surutu. To abubuwan da suka yi bani tausayi da dariya, bai farin cikin an kama Cika ba gaskiya, amma abin da adda tausayi ciki da dariya, irin yadda maganganu ka tasowa yanzu, waɗanda ka ce ma kansu masoya Cika Malami, masoya Cika Malami, suna ce ma kansu masoya Cika Malami, amma sai suka zama makiya Cika Malami. Mutumin da ka ce kana so, kuma an ka ce yana ga hukuma, babu inda an ka kana rubutu na addu'a ko ta alheri ko roƙon Allah dai Allah ya kawo wani abu. A'a, kai kullum ka shirya wagga ƙarya, ka shirya wagga ƙarya, ka ƙarya na maganin matsala. To tun da ƙarya ba ta maganin matsala, to don me za ka yi ta yawo da ƙarya? Ka ce wai lehin Cika Malami, Tinubu ya so shi bashi takara, ya ce bashi. Cika Malami takarar ta yi biɗa ga wata jam'iyyar da ba ko ta gwamnati ba. To in Tinubu na son ya bashi takara, mihi ka jira tun takarar shi ka so. To gaskiya waɗanda ka ce ma kansu masoyan Cika Malami, hanyoyin da suka bi na maganganu na ƙarya da ƙage ba haka ne ya kamata ba. Sai ga ana cewa wai a soki gwamnan jihar Kebbi, a soki Sanata Atiku Bagudu akan an kama Cika Malami. To me alaka su da Cika Malami akan an kama Cika Malami don kashi takarar mi? In ka duba, Cika Malami ya zauna minista shekara 8. Cikin shekara 8 ɗin ga EFCC ma ƙarƙashi ne take. Akwai 'yan Kebbi da an kakkama, kuma yana nan, kuma EFCC na Kebbi. Amma duk wannan siyasa ce? Sai yanzu ga Cika Malami abin ya zama siyasa. Shi Cika Malami ya sa an kama. Shi Cika Malami ya unhan dama ta an kama. Duk lokacin ba siyasa ba ce. Amma yanzu da aka kama shi yanzu take siyasa. To mutane su sani shine Allah ka ce tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas la'allahum yatafakkaru. Saboda haka maganan gwamna ko maganan Atiku Bagudu ministan kasafi ko maganan jam'iyyar APC ko maganan wani dan APC a jingina ta da cewa wai siyasa ta aka wa Cika Malami da ya yi mi. Takarar gwamna yau in Cika Malami hito zai takarar gwamna, wa ya tare? Waka tsoro ne? Ni ya unhwa na jihar Kebbi wadda za a zo a ji tsoron a yi da shi? Mutanen jihar Kebbi fa mutane ne masu hikima, masu wayewa, masu ilimi, ba jahilai ba. Saboda ka jingina kama Cika Malami da siyasa aikin hauka ne ma, ba ma aikin hankali ba ne. Cika Malami ya san ana kamu, Cika Malami ya sa an kama, Cika Malami ya sa an saki. To yau don abin ya komo ga kai ne, abin ya inkilabi, shi ke sai a ce ai gwamnati ta jam'iyyar APC ta. To lokacin da Cika Malami na jam'iyyar APC shekara 8, dama na ga hannu ne, duk abubuwan da ya da waɗanda ya koka da waɗanda ya dara duka wata gwamnati ta yi koko shi ya yi. Sannan tuma aka yi, saboda tun da tuma aka yi da shi a gaban wata hukuma zuwa kotu, ba za mu yi magana akan wannan ba. Kotu za ta tabbatar da tuman ko rashin tuma.
Wannan abu in yana hannun hukuma ba za mu, amma abin magana wai a ce muna wai gwamna tsoron takara da wa? Ni mamaki nike. Alhaji, ko ni ina iya kaurawa da Cika Malami, bale a ce gwamna. Bale a ce Atiku Bagudu.
Yasa suka samu shakku na cewar kuna da hannu a wannan kamu shine ai ya daɗe cikin jam'iyyar APC amma shiru. Yanzu yana barin ku kuma ya taso jam'iyyar nan tasa ta ADC da magoya baya tana farin jini, tana muku barazana da ban tsoro. Shi yasa kuke ƙoƙarin dakushe.
Ko yau na ga wani minista irin Cika Malami an kai shi kotu a Najeriya. Saboda haka ita magana EFCC da mutanen da taka kamawa wata lalura ce wadda in an sunanka ya shigo a kama, ba sai ka yi kuri ba, sai ka yi talla ba, sai ka tafi kamar kotu na kira. Kotu na kira, ka ga ba wani abu ille zuwa ka kare kanka da hujja. Yanzu aka yi kiran sallah, wanda bai ce sallah ba, bai yi arwalla ba, bai yi komi ba, shina zama ya sallah. Me yasa ba a ce in taho ba? Me yasa ba a ce ka taho ba? Me yasa ba a ce ku taho ba? Saboda haka lalura ce ta bincike. Ya kamata waɗanda ka surutayyan banza suna sukan gwamnatin jam'iyyar APC, duk abin da Cika ya zama ƙarƙashin gwamnatin jam'iyyar APC ya zama. Kuma ya yi abubuwa, ya yi abubuwa, wasu sun koka. Amma yanzu ni na Cika kamar ya yi saurin mantuwa da gwamnati. Don duk abin da ya cikin shekara 8, Alhaji, a cikin gwamnati ya yi shi, kuma da mulki ya yi shi. Sannan su masu maganan barna suna haɗin albashi ne ƙasa da miliyan 1. Suna haɗin dalilansu. Saboda haka duk abin da an magana dai, tun da abin na kotu ba za mu yi magana ba, amma su cire gwamnatin jihar Kebbi ta Najeriya ga matsalarsu. Sannan su bar wa shugaban ƙasa ƙarya, su bar wa gwamnan jihar Kebbi ƙarya, su bar wa ministan kasafi ƙarya, su tsaya su yi abin da ya kamata. In suna yin addu'a, su yi addu'a. Mu ba fatan wai a ci gaba da tsare shi ba. Ni takara na hison Cika hizo shi takara, shiga suwa abbiye da shi in lokaci yayi. Ita siyasa buɗe take, mi ka umfana, mi ka yi. Yanzu mu a Kalgo Local Government babu shakku, wallahi Alhaji ina faɗa maka, Cika Malami babu ɗan jam'iyyar APC da ka tsoron Cika.
Ka ɗauko magana Kalgo.
Eh, a Kalgo Local Government ɗai kusa kusa ita da Cika na da alaƙa ta jini da Kalgo Local Government. A taimake mu ita ɗaya cikinta a faɗi mi an kai. Shikenan, a ɗaya faɗa muna mi an kai. Saboda haka Alhaji, abubuwa ne ana magana wani lokaci sai kai ta gani har da ban dariya. Alhaji, Ƙauran Gwandu ya baza ayyuka na alheri a jihar Kebbi kuma ya taimaki mutane. Atiku Bagudu yana nan yana bazawa kuma shi na nan yana taimakon mutane. Jam'iyyar APC tana da mutane masu yawa, masu albarka, masu taimakon mutane. Mu abinda muka fata, kowace jam'iyya za ka hito, al'ummar Kebbi su unhwana da hitowarka. Ka hito ka yi taimako a gani, amma dai ka sani ko kai awwa a jihar Kebbi baka in Ƙauran Gwandu da yarda Allah.
To, a shirin da ya gabata wanda mai magana da yawan jam'iyyar PDP ya yi, ya ambaci wata gaba mai muhimmanci wacce kai ɗauraya kuma kai ƙarin haske game gare ta. To ko a satin da ya fita ya sake irin wannan makamanciyar hira inda ya ba da shawara ga MD na nama kan cewar ya yi kure saboda ya rungumi Sanata Muhammad tafiya tasu ta jam'iyyar APC. Duk da dai shi yana PDP, amma ya hangi akwai ƙalubale.
To alhamdulillah.
Ka rasa abin cewa a wannan gaba ba a babi na shawara, bari mu ji taka fahimta.
So alhamdulillah, shi PRO na jam'iyyar PDP yana da abin da ya duba da kuma ɓangaren da shi ka iya ba da shawara. Ni MD Nama ba zan ba shi shawara ga rediyo ba ko ga wata kafa ko bisa ga dalilai. Na farko, ya biɗi aure, mun ba shi, ɗiyanmu na hannu ne yanzu haka. Kuma auren nan shine haɗa kowa da kowa duk duniya. Muna roƙon Allah ya albarkaci aurensu da auren dukkanin musulmai. To kuma auren har an kai ga haihuwa. To kaga wannan ɗai yana iya zama dalilin da ba zan ba shi shawara ga rediyo ba. Sannan MD Nama tun ban san shi ba, ya iya ƙoƙarin hulɗa da ni, kuma kyautar MD Nama ta farko da ya taɓa aiko min miliyan 2 tun ban san shi ba. Duk wahalar da na yi gidan Adamu Aliero, Adamu Aliero in akwai hanyar da ya taɓa min ta miliyan 2 game, wallahi ya faɗa ma mutane ina ne amso su.
In kuma ga akawun ya sami, don Allah a hidda alert. To MD Nama ko da ya taɓa bani miliyan 2, wallahi ban san shi ba. Kuma ba roƙo ne na yi ba. Haka ɗaya aka kira, aka ce wani aka ce ma MD Nama ya ce a baka. To sannan MD Nama yana MD ɗin ga ya taɓa tasowa takanas ya zo har gidana ya gaisa da ni. Sannan MD Nama ya yi min taimako daban-daban, kuma wallahi ba roƙo ne ni kai ba. To sannan MD Nama ina kira ne waya, shina kira na waya, muna magana, ko da wadda ba ta yi mai daɗi zan yi mai, in ni kira yana ɗauka. Kuma in ina son in ziyarce shi, in ni ce mai gani tafi, kuma zai tarbe ni. To kaga ba wai MD Nama da ni faɗi alheri ne irin waɗanga da ya mini ba, a'a, ko wanda ba shi ba. To wanda kun ka kai irin wanga matsayi ba za ka ba shi shawara ga rediyo ko a wani wuri ba, sai dai ka samai ku yi. In kana da shakkun kila shi yana da bai iya kaurare kai dai, sai ka tayar da waɗansu da sun ka isa ku yi tare. Saboda MD Nama dai ina mishi fata alheri, kuma ina roƙon Allah ya sa shi gane duk abin da mutanen ƙwarai masoya ne ka son shi gane. Waɗanda kuma kai ta ƙoƙarin a samu matsala, muna roƙon Allah duk matsalar nan Allah shi maganinta a zauna lafiya. Amma dai tabbas bin Aleru ga kowane ɗan jihar Kebbi haɗari na. To Alhaji, ko ka bi wanga ɓanna lokacin ka dan haka. Shi dai Adamu Aleru lalle siyasa ce ta kai ƙarshe, ko da ina da rai ko na mutu. Kuma ni ban yi ma Aleru Allah isa, ina nan matsayi na ban yi mai Allah isa, kuma ban sa mutane na su yi mai Allah isa. Mahaifana sun yi ma Aleru addu'a ta nasara, masoyana sun yi ma Aleru addu'a ta nasara, ɗiyana sun yi ma Aleru addu'a ta nasara, almajiraina sun yi ma Aleru addu'a ta nasara, malummana sun yi ma Aleru addu'a ta nasara, kuma sun bi kuma sun zaɓa. Sakamakonmu ya zama bala'i. To saboda haka Alhaji, ba za mu wa Aleru Allah isa ba, amma da yarda Allah wanda mun kai addu'a an ka karanta Qur'ani, uwayenmu sun kai, wasu sun rasu da hakke ba a ba su ba a taimake su ba. Haka za mu ci gaba da wannan in Allah ya so. Aleru siyasa sai dai shi bi, amma da yarda Allah ba a koma bi ne in Allah ya so.
Ka yi magana kan miliyan 2 ɗin nan da MD ya baka, ka ce baka taɓa samun ta gasar ta.
In ya taɓa ai duniya na faɗa mu.
Wal Allah kana nufin a gangama ne. Idan aka tsitsinka ana ganin har 20 ma suna iya kaiwa.
Allah sarki. Ai MD ban ko san shi bai ba da biyu game yake ai shi. Shi ko Aleru aiki na muka.
To bai ba kamar 500 biyar ko miliyan.
A sha Alhaji Umaru, a sha Alhaji Umaru. Yanzu da Alhaji Umaru in mai hankali zai gano hulɗar da na gidan Adamu Aleru, in ya taɓa yi min hanya ta kowace ɓangare ta miliyan 2, don Allah a buɗe wannan hanya. Zan zo yi magana akan Abba, zan zo yi magana akan Kabiru Kamba. Kuma ina roƙon don Allah mutanen da ka roƙo na in sassauta ma Aleru su yi haƙuri. Ba son raina muka yi ba. Musulunci muka yi, musulunci a addinin mu, sai Allah ce la yuhibbullahu al-jahra bi-su'i min al-qawli illa man zulim. Saboda haka mu Qur'ani yabba na mashaya hujja shi magana akan Adamu Aleru. Kuma ƙalubale ne in mutum na ganin Qur'ani bai ban hujja ba, ga aya, in bata gamsa sai ba kuma ya biɗe ni.
To yanzu ko da ba ga Adamu Alerin ba, sanadiyar sa wannan inuwar da kai zama baka amfana ba, baka samu abin da kuma miliyan 2 ba.
Ai Alhaji, ni in an ka dawo aka ce abin da anima Adamu Aleru, kowa bi ne ni ta musamman. Ai kaga har yau mutum bai cewa na koka da Hayya, Sanata ya Hayya. Ina faɗa da shi saboda Aleru. Ba kuɗi yaka bani ba, yadda mutane ka ɗaukan kuɗi kuɗi kuɗi, a'a, mutunci ya yi kuɗi. Sanata ya Hayya yana mutunta ni, amma saboda liƙiya ce da Aleru ɗaya sa duka suka ce. Ba kuɗi a siyasa ba, amma wa ina son mutane su gane masu ganin kuɗi na sun ka samun ka bi Aleru. To Adamu Aleru in akwai hanyar da taɓa min ko ta kwangila ko ta wani abu ta miliyan 2, don Allah a tabbata a buɗe mutane su sani. Saboda haka Alhaji, ba za mu komo irin siyasar da mun kai gidan Adamu Aleru a ce jahilai su yi magana mu yi magana ba, shi yasa ba za mu yi ba. Amma shi Adamu Aleru ya sani, kuma faɗa za mu ci gaba da faɗa da Adamu Aleru har ya zama ɗan bi ga siyasa, ba wanda aka bi ba in Allah yarda. Kuma mu A waɗanda za a ci gaba da bi yanzu da yarda Allah, wannan tawaga da kaga ana yi ta mai girma gwamna.
gaba da bi a jihar Kebbi.
Wanda duk bai biye da gwamna tsakani da Allah, ina baka tabbaci ba zai nasara ba insha Allah.
Me yasa za a ci gaba da bin sa?
Don Allah ya ce ayi da shi, kuma Allah ce abi lokaci abokin tahiya mai girma gwamna Aliero kan ta kare in Allah ya
yarda. Ɗiba takaici kana samun manyan kuɗi gare shi, misali tunda nan ka ce ko bi baka taɓa kama ba, can ka kama mai nauyi kaman A ce ka ɗeba takaicin siyasa.
Gwamna? Gwamnan jihar Kebbi? Ai Alhaji, gwamnan jihar Kebbi, duk wanda ka ga ya dan hada ya ka hada da shi ya ka sun ka zunguya bai gode Allah ba, to wallahi kowa bai gode ma. Eh, ai shi gwamna ikon Allah ne. In dai har kana hada hannu da gwamna ka ce baka gode Allah ba, in dai magana dukiya na, to wallahi Alhaji an baka ko godiya.
Yanzu ta tabbata dai ka ɗeba takaicin siyasa.
Wallahi Alhaji, shekara 30 da ni ina siyasa ban saba samun taimako irin wanda Kauran Gwandu ya mini ba, wallahi ban taba samu ba.
A Honorable, ka fito da wani tsari na duba ayyukan gani da ido tun daga mataki na ƙasa, wato aikin shugaba Bola Ahmed Tinubu da kuma ayyukan ci gaba da gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya yi, har ma da ministan kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Wannan ziyarar da za ka yi ko kuma wannan shirin da ka ɗauko na zagaye ya zai karaɗe ƙananan hukumomi 21 a faɗin jiha. Shin kana yin wannan ne domin a diba cewa talaka ya amfana da wannan gwamnati ko ya yake?
So alhamdulillah, na farko dai ba wanda ya sani aikin. Ba wanda ya sani, babu department ko ministry wata ce zo ka yi kaza, kuma ba gwamna ya sani ba. Amma matsayina ɗan jiha, masoyin jihar mu, mi ta ci gaba, wata taimakawa abbai taimaka ba. To bisa ga wannan ni yanke shawara, nin nemi wasu matasa wanda har yanzu za mu ci gaba da buɗe abin. Kowane aiki zuwa muka yi ido da ido mu gani, ba wai haka dai ka ɗauko muna aiki ga waya ka turo muna ka ce aiki kaza an yi ba, a'a. Waɗannan mutanen za su tai kuma su yi hira da mutanen garin don tabbacin an yi. So yanzu mun faro na shugaban ƙasa da mai girma gwamna da kuma mai girma ministan kasafi. To alhamdulillahi, za mu nemi kwamishinoni su gwada muna ayyukansu, ciyamomi su gwada muna ayyukansu, duk dai wani abu da ka sani, kowane department ko kuma kowace ministry, da ministry ta Islam da ina kowace, za mu same ta ta gwada muna ayyukan da mai girma gwamna ya yi. Shi ma minista mun san inda muka zuwa mu nemi aikin federal government da nashi. To duka muna nan za mu yi insha Allahu. Yanzu mutane da za su ga da mun ka fara, to ba wanda zai faɗa muna an yi aiki wuri kaza mu ɗauko mu kaɗa, a'a. Mutanenmu za su tafi wurin nan su ga aikin nan, su ɗaukai, su yi hira da mutanen wurin. Dalilinmu mutum ya gane wannan gwamnati ta APC talaka ya umfana da ita ko bai umfana da ita ba, talaka ya ci riba ko bai ci riba ba. To saboda wannan shine, kuma in Allah ya so, da ciyamomin local government da kwamishinoni da ministries da kowane department da zamuna, kada wanda ya tunanin ba mu ko sisi, ba mu buƙatar kowa ya ba mu ko sisi, saboda muna da yadda muka mu samu kuɗi. Kuma na faɗa muku, wanda duka ga ya laɓe jikan ka faɗa ta ga ƙaura, ka ga bai gode Allah ba, to ya samu matsala. Saboda haka ba wani ciyaman da ka yin muna ta ya koka kada ya shirya ɗan abin ba mu, a ba mu buƙatar ko tuwo ne ko hura ko ruwa.
To wannan zagaye da za a yi na ƙananan hukumomi, kana sa ran akwai abin da za a nuna hannun gwamnatin jihar Kebbi ya kai duka ƙananan hukumomi, an ba su abin da ya kamata na su yi ayyuka don al'umma su
Alhamdulillah, wannan alhamdulillah, tun da kaga har mun fara, to da taimakon Allah za ka ga kuma muna gwadi ko wace local government, local government by local government, har za mu kai mazaɓin nema muna gwadin ayyukan alheri na shugaban ƙasa ko na gwamna ko na minista insha Allahu. Saboda muna da tabbacin an baza ayyuka cikin wurare, kuma da yarda Allah za mu ɗauko su, kuma ba wanda zai tauye mu ce kakkai. Ba wani wanda ka adda ya wata kujera da ka tunani oh shi ba zai gudu aiki ne ba, a ƙarya shi kai. Za mu ɗauko aikin kowa da yarda Allah, har gidajen sarakuna sai mun shiga in Allah ya so, waɗanda mai girma gwamna ya gyara a jihar Kebbi.
Honorable, ka sha faɗi a babi na adala za ku yi ma kowa adalci.
Insha Allah.
A yanzu mun ji ka ambaci ayyukan da za a nuna na shugaban ƙasa, gwamnan jihar Kebbi da kuma sanatan Kebbi da kuma minista Abubakar Atiku Bagudu.
Amma ba mu ji ka ambaci Sanata Adamu Aliero ba, ko baya cikin waɗanda za ku ayyukan da za ku nuna?
Ai duk sanatoci ba mu ce ko guda ba, wanda ka bi ɗanmu su sanatoci dama ai su gashin kansu suka ci, da su 'yan majalisun tarayya. In sun biɗe mu, kowane na daga cikinsu ya biɗe mu, ya kawo mana takarda rubuce ta gayyata, kuma ya ba mu ayyukan da ya yi, mu ta gari gari za mu yi, saboda ai ayyukan da an kai ko ina mutanen mu an kawa. To tun da ko mutanen mu an kawa, in wanda ya aikin nan ya gayyace mu, alhamdulillah. Kuma abin da ya sa ba ambaci sanatoci da 'yan majalisun tarayya ba, ai su Bello Kawoji kaga ina da hulɗa mai kyau da su, amma kaga ayyukan su ba ayyuka ne na ƙarƙashin gwamna ko minista ba, kamar suna cin gashin kansu misali. Saboda duk cikinsu wanda ya gayyace mu, amma duk wanda adda kujera ƙarƙashin gwamna ko bai gayyace mu za mu tai. Amma shi ko wanda a senata ko ɗan majalisar tarayya, to shi kuma in yana da buƙata sai ya zo ya tuntuɓe mu, mu tai, insha Allah za mu yi abin da ya kamata, kuma ba za mu yi mai faɗan mu da shi daban, adalcin aikin mu daban. Wannan shi ne.
To, a minti 1 za mu rufe wannan tattaunawa. Ina sakonka na ƙarshe?
To alhamdulillah, na farko dai sako na ƙarshe kira ga al'ummanmu musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Mu kwatanta gaskiya, kuma mu kwatanta adala, kuma mu yi ma wannan ƙasa addu'a. Idan ba ka yi ma ƙasarka addu'a ba, kana yi mata fatan roshewa, ka zagi wancan, ka zagi wancan, ka zagi wancan da sunan ƙasarka ta roshe, don magana daban, zagi daban. Inda an ka hito, in ka duba duka mutanen ADC, abinda suka fata jihar mu ta ruguje akan harkar tsaro. To sai ga hisukutun wani wanda ba ɗan jiha ba, kuma ya ce Cika Malami yana da hannu cikin ɗaukan matsalar tsaro. To kaga cewa ƙarya shi kai ba shi a sharaɗi ba. In ƙarya ne sai a kai kotu, kotu ta wanke Cika Malami. Amma don an zo ana zage-zage ana ɗumi, kaga abin nan da aka wa ƙaura fata, aka wa Atiku Bagudu fata na wahala, da mu al'umman mu ana ta ƙoƙarin ruruta muna wuta insecurity. Ashe kaga abin da ya bayyana ga general na soja ya hidda list ya ce Cika Malami na cikin masu ɗaukar nauyi. Kaga ashe abin na da tashin hankali wa da ADC, kuma ga sun shiru, kuma jihar suta aka son a ƙone da magana tsaro, kuma gashi an ce jagoran su fa shina da hannu ciki, kuma mun ji su shiru. To saboda haka su kira jagoran su, in Allah ya mai hitowa, in yana da hannu ciki ya tuba, in bai da hannu ya tai kotu mu tabbata yana da gaskiya in yayi kai, tunda masanin shari'a na.